بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا بالياس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Da farko, ranar haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama tana cikin ayyamun lahi, wadda Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa da mu: wa zakkirhum bi ayyamin lahi, a tunasar da su ranakun Ubangiji. In aka ce ayyamun lahi, ana nufin ranakun da Allah ya taimaki gaskiya akan ƙarya. Su ake so a tunatar kullum gaskiya ita ce sama, ƙarya ba inda take zuwa. Kullum hanyar Allah ita ce ɗoɗar mai miƙewa, wadda ba ta Allah ba ba ta miƙewa ko ba ta bullewa. To shine ayyamun lahi. In muka dubi ranar da Allah ya halaka mutanen Annabi Nuhu alaihi salamu, ya tserar da shi a cikin jirgin ruwa, yana cikin yaumi min ayyamin lahi, domin shekara 1000 da yi sai a ranar Allah ya bambance tsakanin ƙarya da gaskiya. Sannan Adu, abinda suke Annabi Hudu alaihi salamu, shi ma ranar da Allah ya aiko da iska ta kwana 8 tana jijjiga su, ta ragargaza su, yaumin ne min ayyamin lahi. Haka Samudu da aka yi musu tsawa suka halaka, yaumin ne min ayyamin lahi. Haka ranar Badar da Annabi alaihi salam ya yaƙi mutan Maka ta zama yawmul furqani, yawmin ne min ayyamin lahi. Duk ranakun da Annabi alaihi ya haci Maka da yi buɗin Maka da yi, duk yawmin ne min ayyamin lahi. Kowane yana tunatar da mu Allah gaskiya ne, kuma abin da Allah ya shimfiɗa shi ne gaskiya. Ƙarya kowane irin toro ko ta yi, ɓanna kowane irin toro ko ta yi, sai Allah ya makota, ya ɗora gaskiya a kanta. To dukkanin ayyamun lahin da mu a musulunci muke karantawa, tushensa shine ran da aka haifi Annabi alaihi salam. Da ba a haife shi ba alaihi salam, to da ba a yi Badar ba. Da ba a haife shi ba alaihi salam, da ba a yi Uhudu ba. Da ba a yi Khaibara ba, da ba a yi Fatahu Makka ba. Shine tushen dukkanin ayyamun lahi a musulunci. To yanda ake tuna ranakun a gode wa Allah, wajibi ne mu tuna ranar da aka haifi Annabi alaihi salatu wassalam, mu gode wa Allah, domin shine tushe da dukkanin alheri. Saboda haka Annabi alaihi salatu wassalamu shi Allah ya aiko, kuma ya isar da saƙon Allah subhanahu wataala bisa limana, ya isar da shi bisa nasiha, ya kuma jajirce, ya haƙuri da dukkanin masa'ibu da wahalhalu har ya kai ga samun nasara alaihi salatu wassalamu, domin ya san shi ne ƙofar Allah guda ɗaya wadda ba wanda zai je wa Allah sai ita. Duk abin da ka sani, in dai Allah ne ya rufe shi, ba za ka samu Allah ba sai ta ƙofar Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan ta sa ya yi haƙuri da dukkan wauta da duk abin da aka yi, so da ba inda za a samu Allah sai ta shi. To wannan bawan Allah mai tarin albarka wanda Allah ya aiko mana shi, ya yi haƙuri, ya kuma koyar da mu addinin musulunci. To abin da nake so yau zan ɗauka in magana a kai, hadisi ne guda ɗaya wanda Tamimu ibn Aus Dari radiyallahu anhu, ko kuma Tamimu ibn Aus Dairi radiyallahu anhu, ana iya tiya masa haka. Ana ce da shi Tamimu ibn Aus Dari, sunan kakansa ne Addaru, to an nasabta shi gari ga shi. In aka ce Tamimu ibn Aus Dairi, an nasabta shi ne zuwa Dairu, ɗakin da yake bauta kafin ya musulunta. Saboda haka ko ka ce shi Addari ko Addairi radiyallahu anhu. To hadisin yana cewa Annabi alaihi salam ya ce: "Addinu an-nasihatu." Qulna ya Rasulallah, Liman ko liman ya Rasulallah? Sai ce lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. To wannan hadisi a dunkule, Annabi alaihi salam ya ce addinin Musulunci tsuransa, zunzurutunsa nasiha ne. Sai malamai suka ce, meye nasiha? Da sai ita ce dunkulallen alheri da za a maka, wanda in a Hausa ne za a iya cewa ta kai matsayin a ce da ita dinga batarwa. A ce wane zai maka kyauta, kyauta a ce ya maka dinga batarwa, wato ya baka abin da sai dai kai ta ɗiba, kai ta ɗiba har ka gama rayuwarka ba zai ƙare ba. Ko me kake so ka siya, ka siya. To dinga batarwa kenan. To ita nasiha tana matsayin dinga batarwa wajen alkhairi. Ta ce addini gaba ɗayansa haka yake. Saboda haka sai sahabbai suka ce, to gawa zai zama nasiha? Sai ce ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ga littafin Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ga shugabannin musulmi, sannan kuma ga sauran gama garin musulmi. To don haka ne da Ubangiji subhanahu wa ta'ala, yanda addini yake zama nasiha a gurin Allah, to a kanmu ne. Abu na farko da ake so gare mu shine addini ya zama nasiha ga Allah, shine mu zama muna da kyakkyawan ƙudiri na wahadaniyar Allah subhanahu wata'ala. Muna da ƙudiri mai kyau ingantacce na kaɗaitakar Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma mu danganta wa Ubangiji subhanahu wata'ala kyawawan siffofi da kyawawan sunaye. Sannan a tsarkake Ubangiji subhanahu wata'ala daga dukkan abin da bai halitta gare shi ba, daga dukkan abin da bai kamata a ce Ubangiji subhanahu wata'ala yana da shi ba. Sannan a yi ikhlasi wajen bauta masa. To wannan shine nasiha ga Allah. Ka samu kyakkyawan ƙudiri, zuciyarka ta da Allah ɗaya ne, ba shi da abokin tarayya, shi za ka bi. Sannan siffofi marasa kyau kamar gajiyawa, kamar tarayya, duk ka kore masa su. Kuma duk abin da ka zo yi a rayuwarka, komin nauyinsa, komin ƙarfinsa, to in ka ga cewa ba zai yiwu ba, ko ya fi ƙarfinka, to da ƙudurarka kake magana. Amma in ka san Allah, ka san ƙudurarsa, ka san ƙarfinsa, to babu wani abu da zai tunkare shi ya sha. Yanzu muka dubi Fir'auna, lokacin da ya yi mafarki, gidajen Ƙibɗawa duk sun kama wuta sun ƙone, amma na Banu Isra'ila ba gida ɗaya da ya ci wuta. Fir'auna yana farkawa hankalinsa ya tashi, sai nemi masu fassarar mafarki su fassara masa mafarkin. Sai suka ce masa, za a haifi ɗa ne a cikin Banu Isra'ila, shi ne zai ceci Banu Isra'ila, kuma a hannunsa mulkinka zai ƙare. To me a wannan? Ƙudura ce. To sai Fir'auna ya ɗaura ɗamara zai yaƙi da ƙudura. Ya yi nasara? Da ya ɗaura ɗamara zai yaƙi da ƙudura, duk ɗan da aka haifa sai an yanka shi. Ya yanka ɗa ya fi 20,000. Ya gama kaf, sai aka wa gari wanda yake yaƙin, sai aka ɗauko shi aka danƙa shi a hannunsa. Shi ya raine shi, dinga biyan kuɗin rainansa, kuma a hannunsa mulkin ya tafi. To shine kyakkyawan ƙuduri, ka san Allah ba a tararsa, ka yadda da ƙarfinsa, ka yadda da rahamarsa, ka yadda da afuwarsa. Kada ka aikata laifi ka dinga ganin girman laifin, duba girman afuwa. Komin girman laifinka, in ka nemi afuwarsa zai maka. Ya ce da zunubinka zai taɓo tun daga ƙasa har ya taɓo sama, shi kuma in ya so sai ya mai da su ga baki ɗaya kamar turɓayar ƙasa rahama, ko babu abin da zai rage shi, subhanahu wa ta'ala. To wani daga cikin kyakkyawan ƙudiri a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala ita ce nasiha, ka yadda da ƙarfinsa, ka yadda da rahamarsa, ka yadda da afuwarsa, ka yadda da ihsaninsa subhanahu wa ta'ala, kuma ka yadda cewa a duk inda kake tsirara kake a gurin Allah, ba ka da wani shamaki. Abin da zuciyarka ta tsarsa maka yana kallo, abin da ka furta yana kallo, da motsinka da shirinka babu wani abu da zai ɓoye gare shi. Saboda haka ba ka da abin da za ka yi sai la haula wala quwwata illa billah. Ka miƙa wa Allah kanka gabaki ɗaya, Sai abin da ya ce ka yi shi za ka yi, abin da ya hana ka za ka hannu. To wani a dunkule nasiha kenan ga Allah subhanahu wata'ala. Na biyu, nasiha ga littafin Allah subhanahu wata'ala shine Alƙur'ani, shine kai ƙoƙarin karanta shi, kuma ka inganta karatun, ka kuma kyautata karatun na Alƙur'ani. Sannan bayan ka kyautata karatun na Alƙur'ani, to ka yi ƙoƙarin fahimtar Alƙur'anin. Duk abin da ya faɗa, a yi ƙoƙari a fahimci me yake nufi. Sannan hukunce-hukuncen da suke cikinsa, a yi ƙoƙari a fahimci hukunce-hukuncen da suke cikinsa don a yi ƙoƙari a aiwatar da su a cikin rayuwa ta yau da gobe. Sannan a yi ƙoƙari a yi imani cewa wannan littafin zancen Allah ne subhanahu wata'ala. Duk lokacin da kake karanta Alƙur'ani, ka gane cewa magana kuke da Ubangiji subhanahu wata'ala, kuma ka karanta shi domin ka samu ɗaukaka, ka karanta shi don ka samu kusaci ga Allah subhanahu wata'ala. Domin duk lokacin da ka zo karanta shi, yanda hayaƙi ko hazo yake sauka, haka rahama take sauka, haka sakina take sauka, ko mala'iku su zo su yi gurin ɗango fiye da mutanen da suke karatun. Sannan kuma a fadar Ubangiji subhanahu wata'ala ba inda ake zance sai wannan gurin kawai. To saboda haka ana karanta Qur'ani, a koye shi, a kuma aiki da shi, a kuma ƙoƙarin fahimtar lungu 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 nasa, sannan a yi ƙoƙarin kuma kare shi. Domin sai ka san harshen, ka san abin da ake ciki, sannan za ka samu kare shi. Domin ba a taɓa samun wani abu a duniya da yake da mukiya irin Ƙur'ani ba. Yana da mukiya. Alƙali Iyad yana cewa wal adu atidun, muƙiyin mai makami ne ko mai tirenin a wajen yaƙi, soja ne mai kwanji, soja ne mai makamai har da nukiliya, amma na yaƙar Ƙur'ani. Amma tun daga lokacin da ya sauka har yau ba taɓa samun wanda ya samu nasara a kansa ba, ba taɓa samu ba. Saboda zance ne na Ubangiji, tanzilun min hakimin hamid, Ubangiji ne ya saukar da shi. Saboda haka idan mutum zai karanta Alƙur'ani, abin da ake so na farko, ka kudire a zuciyarka zancen Allah ne, ba wai ba inki. Na biyu, in ka zo karanta Alƙur'ani, za ka dinga ji a ranka, wato zance kake kana karɓar Ƙur'anin ne kusan daga bakin Annabi alaihi salam. Aƙalla a ce za ka karanta aya 30. A lokacin da kake karanta aya ta 1 zuwa ta 10, za ka ji kamar daga Annabi alaihi salam kake karɓa. Daga ka shiga ta 11, sai ka ji kamar daga Jibrilu alaihi salam kake karɓa. Kana shiga na 21, sai ka ji kuma ba kowa, Allah ne yake magana da kai gaba da gaba. To wannan shine Qur'ani yake tasiri a gurin mutum. Sannan idan ana karanta Alƙur'ani, to ana so a sami iktisas. In Qur'ani ya ce i kaza, za ka ɗauka duk duniya ba kowa sai kai, da kai yake. In ya ce bar kaza, za ka ɗauka duk duniya ba kowa, kai da kai yake magana cewa ka bari. Amma idan mutum yana karanta Ƙur'ani, in ya ce bari, ya ce ai masu laifi suna da yawa, to Ƙur'ani ba shi da tasiri a gurin mutum. Za ka waye gari kai kaɗai kake jin yake magana da kai, kai yake umarta, kai yake hanawa. Shine iktisas. To sai kuma tahassur, wanda za a ji ta'assur da Alƙur'anin, za ka ji tasirinsa idan kana karanta shi. Duk inda izo yi magana ta alheri, sai a ga fuskarka tana walwalwal, kana jin daɗi. In ya faɗi abin da yake ba na alheri ba, na shari, to sai a ga ka damu kuma kana neman tsari. Shi yasa Annabi alaihi yana karatun Qur'ani, za ka ga haka yake tafiya. Lokacin da Huzaifa dan Badr al-Yamani radiyallahu anhu ya zo gida Annabi alaihi salam ya tadda shi yana qiyamul laili, ba sai ya shiga ba, shi bai san yanda ake ba. Da ya shiga, ya ɗauka Annabi alaihi zai karanta aya 100 a suratul Baqara, sai da ya ga ya saɓe suratul Baqara gaba ɗaya. Ya ɗauka Annabi alaihi zai ruku'u, sai ya shiga suratul Ma'ida, sai da ya gama ta gaba ɗaya. Ya ɗauka Annabi alaihi zai ruku'u, sai ya je ya kama suratul Nisa'i, sai da ya gare ta gaba ɗaya. To kuma da ya ruku'un, Tsawon ruku'un ya kai tsawon karanta surorin guda uku. Amma lokacin da yake karatun, in ya zo inda tasbihi yake sai ya tsaya, ce sabbih isma rabbikal a'la, sai ya tsaya ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, sai ya wuce. Duk inda ya ji wata aya ta azaba to sai ya tsaya ne tsari. Wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futihat abwabuha wa qala hum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin. Sai ya tsaya nemi tsari a gurin Allah daga wannan. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ila aljannati zumara, sai ya tsaya ya addu'a akan alheri. To da haka yake, wannan shine ake kira ta'assur. Kana karanta Qur'ani yana maka tasiri, ka san inda ake, inda ya zo azaba zaka gani, zaka nemi tsari, in alheri zaka roƙa, inda tasbihi yake zaka yi, inda tambaya take zaka ba da amsa. Sannan ne ma yake tada sabai ruwanullahi alaihim, su aljanu in suka ji ana alqur'ani, musamman aka zo suratul Rahman, ya ce ga abin da aljanu suke faɗa, tunda tambaya Allah yake, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziba, waɗanne imomin ubangijinku ne mutum da aljan kuke karyatawa? Yace su aljanu sai su bawa Allah amsa su ce la bi shay'in min ni'ama'ika rabbana nukazzibu lakal hamdu, ba wani abu daga ni'imarka Allah da muke karyata, godiya ta tabbata gare ka. To ya ce to haka suke yi. To wannan yana da cikin nasiha ga alqur'ani, a karanta shi a ga wannan. To a dunkule kenan. To sai na uku, nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ɗaya shine imani da shi alaihi salatu wasallam. Mutum ya yarda cewa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ya yarda cewa Allah ya aiko shi da gaskiya, ya yarda cewa ya isar da saƙon Allah subhanahu wata'ala. Ya duba mutan Maka, shine annabin da kurayen Maka suka yi imani da shi, bareyin Maka suka yi imani da shi, kuma mazajen Maka suka yi. To mutum ya ƙoƙari kai ya zama irin wannan zubin. Dabbobi sun yadda da shi alaihi salamu, ko mutane suka iya yadda. Kun ga Abu Sufyan da shi da Safwan ibn Umayya radiyallahu anhuma, a lokacin ba su musulunta ba, tafiya suke su biyu, sai suka ga kura ta biyo barewa a guje. Da ta biyo ta a guje, sai barewa ta fada cikin harami, sai kura ta koma. Sai Abu Sufyan ya ce, Umayya, Safwanu, kaga abin mamaki, ashe kura ta san harami? Da barewa ta shiga gashi so take ta kama ta ci, amma ta haƙura. Sai kura ta waiwayo ta ce, ku ne abin mamaki, Muhammadu ibn Abdullahi yad'ukum ila aljannati, annabi da Abdullahi alaihi salatu yana kiran ku zuwa aljanna, wata da unahu ila nari, ko kuna kiran su zuwa wuta. Sai Abu Sufyan ya ce, kul Safwan, ka kuskura wannan kalmar ta shiga garin Makka, kar ka kuskura wani ya ji kura ta faɗi wannan, a fashe a barinmu. Kaga kura ta yadda, barewa ta yadda, amma su mazajen suka ƙi yadda. To a kowane irin zamani ana son mutum ya lura da wannan, kada mutum ya zama na shi ma sauran halittu sun yadda da annabtar, shi kuma ya ƙi yadda, ko ya ce ai ya ƙi. Don an sami wannan imanin gare shi alaihi salatu wassalam, to kuma sai a ga me ake so a samu a gurin Allah subhanahu wata'ala, shine yadda da kuma soyayya da kuma tsaruwa ga buran fushin Allah subhanahu wata'ala. To in ana son wannan, to abu na biyu shine sai kuma a san sunnarsa alaihi salatu wassalam. Idan aka san sunnarsa alaihi salatu wassalamu, to kuma sai a yi ƙoƙarin wato kare ta ga wanda za su gurɓata ta, sannan kuma sai a yi ƙoƙarin yaɗa ta cikin al'umma domin su santa. Idan sunna ta shiga, to ɗan adam ya samu, ya tsira, ya tsira sosai, saboda Annabi alaihi salamu shine wanda yake tafiya ɗoɗar. Shi maganarsa ibada ce, aikinsa ibada ne, ya ga abu ana yi shiru ya bari shi ma ibada ce. To da ka babu yanda mai wannan zai zama ya saba Allah subhanahu wata'ala. Kamar ruwa ne, ana tafiya akwai ruwa mamako ko kuma mai yawan gaske, wannan ruwan in Mutum ya goce daga inda hanya take, to zai iya dilmiya. To sai aka samu wani ya san hanyar, da ya san hanyar sai zamana ya bi ta ɗoɗar, kuma ka zo ka ga inda sawunsa yake. To in ka bi ta kan wannan sawun, kai ma ba za ka dilmiye ba. Amma mutum yana gocewa, to sai ya dilmiye. Saboda haka ake koyi da Annabi alaihi salam. Akwai lokacin da wufudi suke zuwa Madina, wato jama'a jama'a da aka dinga zuwa daga gari gari suna kawo masa caffa alaihi salam. Tujib sun zo gurinsa alaihi salam. Suna zuwa sai suka samu wani abu da suka zo da shi suka ɓoye shi suka rufe. Suka shiga gurin Annabi alaihi suka ce, "Baya mana me muka ɓoye." Su irin nasu tunanin kenan akan annabta. "Gaya mana me muka ɓoye." Sai ce, "Wannan ai bokanci ne. Allah ya haramta bokanci, kuma wanda yake bokanci wuta za shi. In kuka zo da abu rufaffe in gaya muku a ɓoyayyen abu, ai ba da shi na zo ba." To sai Annabi alaihi salam ya karanta Suratu Safati. Da ya karanta Suratu Safati, Suratu Safati yana yi, yana sai suka ga Annabi alaihi salam yana hawaye, yana hawaye, yana hawaye. Sai suka ce masa, "Saboda me kake wannan hawayen? Tsoron wanda ya sauka maka da littafi?" Sai ce, "Tsoronsa nake ji, shi sa nake hawaye, domin abin da ya mun ya ɗora ni ne a siraɗin mustaƙim, a haddu minas saifi, akan tafarki ya ɗora ni, ya fi kaifin takobi kaifi, ya fi shi siriri, ya fi shi siriri. Saboda haka nake jin tsoron ko ƙaƙa na kauce, to zan sauka daga kan hanya." Shi kansa akan haka yake tafiya. To don haka ake son ai koyi da shi alaihi salatu wassalam, a bi sunnarsa alaihi salatu wassalam, shine mutum zai zama ala siratin mustaqim, sai mutum ya tafi tafarki wanda yake madaidaici. To a shine mutum kuma zai sami yardar Allah subhanahu ta'ala da soyayya ta Ubangiji subhanahu ta'ala, muddar ya bi Annabi alaihi salam. Domin Allah na ce da mu, "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum." In kuna son Allah, ku bi ni, Allah sai ya so ku kuma ya kankare muku zunubai. In Allah ya so ka kuma, mutum ya kyakkyawan arziki, domin sai ya kira mala'ika Jibrilu ya ce, "Jibrilu, ina son wani, kuma na umarce ka ka so shi, kuma kai shela almalawal ala gaba ɗaya ka gaya musu yau wani masoyina ne, kuma ka saukar da soyayyarsa, a saukar da ita a ƙasa, hatta kiyashi sai ya so ka koda baka sani ba." To bin Annabi alaihi salamu shi yake kawo wannan. Sannan mutum ya ladabtu da ladabban Annabi alaihi salatu wassalam. Wani daga cikin abin da yake nasiha ga Annabi alaihi salam da kuma girmama shi alaihi salam da jin nauyinsa alaihi salamu da kuma kare shi lokacin da yake da rai, a taimake shi a kuma kare shi da rai da dukiya, kuma a yanzu a kare sunnarsa, a kare zuri'ar gidansa, a kare sahabbansa, kada wani abu na wulakanci ko keta alfarma ya taɓa su. Wani ita ce nasiha ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kafin na wuce na tsallaka da shugabannin musulmi, abin da nake so na ja hankalinmu a nan dangane da wannan nasiha ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina so mu dinga ladabtuwa da ladabbansa alaihi salatu wassalam. Daga cikin abin da nake jan hankalinmu shine yi wa mata na aure na gida hidima. Domin Annabi alaihi salam fi mihinati ahlihi, in dai yana gida yana cikin hidimta wa matansa. To ya kamata ladabin Annabi ne alaihi mu koyi irin wannan. To lokacin da mutum yake gida ya taimaki iyalinsa. Ɗabi'un da aka fara ɗauka yanzu, musamman matasa, sai na matashi ya aure, amaryarsa ko kwana 7 ba ta ba, ita zai tura da safe ta je ta siyo ƙosai a unguwa, ita zai tura ta je ta siyo man girki, ita zai tura ta je ta siyo tattasai, tumatiri, ta siyo nama. Duk abin da ake buƙata shi yana zaune ya ɗalare a gida, ita za ta je ta yi. Shayin da zai sha, sukarin ma ita za ta siyo masa. To yana baya cikin ladabtuwa da halayen Annabi alaihi salam. Annabi alaihi salam hidima yake wa iyali. Sannan kuma Qur'anin da ya zo da shi ya ƙara jan hankalinmu akan wannan. Me abin da Qur'ani ya zo da shi shine Annabi Musa alaihi salam.
Ya yi tafiya da iyalinsa, suna cikin dokar daji, suka yi ɓatan kai, hadiri ya zo, ba a yi ruwa ba ya wuce ba da sanyi. Suna cikin jin sanyi, ga ɗimuwa, ga ɓatan kai da suka yi, kuma ga dare ga duhu. Sannan Musa alaihi ya hango haske, sai ce da iyalin, ku zauna, na gano haske, zan je wurin hasken nan in samo labarin yadda za a nuna min inda hanya take, zo in ɗauke ku mu tafi, ko kuma in je in samo bakin wuta in zo in hura wuta in haɗa ku ji ɗumi. Yana zuwa gurin haske sai zance ya canja, sai Ubangiji masa magana ya ce Allah ne da kansa yake magana da kai. Allah ya zaɓe shi ya kuma ba shi annabta. A lokacin da aka ba shi annabta, aka ba shi risala, kuma ya samu alfarmar da a lokacin yewa Annabi Haruna majaza, shi ma ya zama annabi mursali. To wannan abin da ake so mu koya, Annabi Musa alaihi salam ya tafi yi wa mai ɗakinsa hidima, amma sai gashi ya samu manzanci, ya samu risala, kuma ya iya wa wani ma majaza, shi ma ya zama annabi mursali. Ana gaya wa al'umma musulmi masu karanta Alƙur'ani, yi wa iyali hidima yana cikin babban abu da ake samun yardar Allah a ciki. Sannan ɗaukan nauyi na iyali ba shawara ba ce, ba kuma sai an ga dama ba, ba kuma ya kamata ba ne, wajibi ne. Duk wanda ya aure ya, wajibi ne ya kula da ita, ya ci da ita, ya sha da ita, ya tufatar da ita, in ba ta lafiya mata maganin da bai wuce tsadar abinci ba. Idan ya ƙi, za a ɗebi ibadunsa gobe kiyama a biya ta, kuma ƙarshe in yi rashin sa'a ya tafi wuta. Saboda haka wannan ina so mu ladabtu da halayen Annabi alaihi salatu wasalam a wannan. Sannan daga cikin ladabtuwa da halayen Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake Annabi sai yana nusar da mu tsoron kisasi, kisasi na alkiyama. Allah in ya tashi kiyama kisasi yake yi. Haƙƙinsa in mutum ya taɓa shi ganiyun anil alamina, an fi tsammata mutum samun rahama, zai iya kau da kai ce ya yafe masa, amma haƙƙin wani Allah baya bari. Lokacin da aka zo yaƙin Badar, Annaba sai jera sojoji, da suka jeru suka jeru, sai aka samu Sawa da ɗan Amr ya ɗan zo ya gaba. Sandar take hannun Annabi sai sa ta haka ya danna cikin, sai ce koma daidaito. Sai ce Rasulullahi, na ji zafi. Sai ce ungwara ma, saboda kisashi gobe kiyama. Ina so mu lura da wannan. Akan wannan sai na Umar ya ce duk so gwamnan da ya nada in ya je doki talaka sai ya rama masa, domin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nafsihi, ya bawa da kansa a ɗauki kisasi, don haka ba wanda zan ƙyale ya wannan abun. Ko da kiyama ba gurin wasa ba ne. Annabi yi wannan alisin akwai ran da ya kiran bai wannan na Ummu Salama radiyallahu anha, sai ta yi masa wata irin amsawa, sai bai gamsu da amsawar ba. Akwai asuwaki a hannunsa alaihi salam, sai ya ce mata ba don tsoron kisasi ba da shin faɗa maki asuwaki na ba, bai faɗa mata ba. To ya kamata mu lura da wannan, mu kiyaye lahira, mu kiyaye haƙoƙin mutane, saboda wanda muke takamar duk tashin alkiyama kakaf, wanda duk ka sani ranar sai ya raina kansa, shi kaɗai ne ya isa yi magana. Ko aljanna bayan an wuce siraɗi an yi komai, Allah ya halitta ta, ga ta ana kallo, amma ba wanda isa shiga, ba wanda ya sai tunkare ta. Shi kaɗai za a sa a gaba ya tunkare ta, je kwankwasa ruwa ne ya ce bika umirtu. Dan ya kwankwasa sai ya tambaya waye, ba zai ce Rasulullahi ba, sai ce Muhammadu sallam, sai ce bika umirtu, kai aka umarce ni na buɗe, sai tashi ya buɗe. To sannan ne zai shiga, in ya tattaki sai ya sujada. Sallah ce daga kanka me kake so? Ce a ba su dama su shiga aljanna. Sallah ce na bayar. To daga wannan lokacin Allah na ce ya ba da dama shiga aljanna, kowa gidansa na aljanna da iyalinsa, sanin da yayi wa gidansa na duniya da iyalinsa bai fi wannan ba, kowa ya riga sani, ba san masa jagora ba. To wannan mai wannan matsayin kuga yana nusar da mu kiyaye haƙƙin wani saboda alkiyama. Ya kamata mu ladabtu da wannan halaye. Sannan daga cikin abin da za mu ladabtu da shi na Annabi alaihi salamu, ya hana kansa abu uku. Annabi alaihi salamu baya riya, komai zai dan Allah yake, mu ladabtu da wannan. Sannan na biyu, baya yawan surutu, al-iksar, mu ladabtu da wannan halin. Na uku kuma tarkuhu ma la ya'anihi, da abin da ba zai masa amfani ba wala duniya wala lahira, To ba ruwansa da shi. Musamman yanzu zamanin waya da chatting da ake ta yi, mutum idan numfashinsa yana zirarewa, ana yi masa hisabi yanzu alkiyama, ya bari baya lura da wannan abun. To bai kamata mu zama haka ba, domin bai amfane mu abin da muke yawan tattaunawa din. Mai hankali idan zai tattauna abu ko ya tunani a cikin abu takwas ake yi. Na ɗaya, lahira. Mutum ya duba yaya take, yaya alherin da yake cikinta yake wanda baya karewa. To sai kuma na biyu, wace hanya zai bi ya ci ribar wannan alherin. Tunani na uku, yaya bala'in lahira yake, ya azabar lahira take, ya zurfinta yake. Na huɗu, ya zai ya kuɓuta daga wannan bala'i. Na biyar, yaya duniya take, me ake nufi da duniya, me yasa aka kaka duniya, wani irin alheri ne a cikinta. Na shida, yaya za a yi ka ci ribar wannan alherin da Allah ya zuba a duniya, tankashe shi mai yawan gaske gashi nan mankas, ya za a yi ka samu wannan alherin. Na bakwai shine yaya sharrin duniya yake, ya take karewa da 'ya'yanta. Na takwas, ya za ka kuɓuta daga sharrinta, ka waye gari ka ci riba da ita bata ci riba da kai ba. To mai hankali wa'annan yake tunani. A wayoyin nan ba irin wayannan ba su ake tattauna ba ko ɗaya. Saboda haka ina jan hankalinmu akan mu kula da wannan al'amarin gabaki ɗaya. To sannan daga cikin ladduban Annabi alaihi salamu kuma dangane da mutane, shi ma abu uku ya kyala mutane da shi. Na ɗaya, baya zargin kowa alaihi salatu wassalam. Na biyu, baya aibata kowa alaihi. Na uku, baya neman al'aurar kowa. To ya kamata mu ɗauki irin waɗannan halaye nasa alaihi salatu wassalam mu riƙe, za mu samu alheri duniya da lahira. To sai na huɗu shine shugabanni na musulmi, shine mutum ya yi musu biyayya. Duk abin da aka ɗora na doka, in ba Allah ya saba wato mutum ya aiki da shi. Yasa sai na Umar radiyallahu a zamaninsa yana khalifa, idan ya tawaitar da ƙananan yara suna wasa, in dai za a yi wasan sarki ko shugaba, to baya wuce sai ya tsaya, sai ce ina shugaban ko ina sarkin. In aka nuna sai ce ba wani umarni da ya bayar. In aka faɗa sai ce to ne zan fara yi, don ya nuna wa duniyar musulmi biyayya ake ga hukuma, ba a yin tawaye. Duk wanda ya tawaye baya ci riba, kuma ba a ci riba da tawaye, ba a taɓa ci riba ba ko ba za a ci ba. Saboda haka a yi wannan, sannan a yi musu nasiha. Kun san mulki da shi da albasa ɗaya suke, da mulki da kabeji ɗaya suke. Kuma kabeji ai a nannaɗe ke, a nannaɗe a nannaɗe, ita ma albasa haka take. To mai mulki abubuwan da zai sani na al'ummarsa kaɗan ne, rufe shi ake. To abin da aka rufe shi, to in kai kana da damar da za ka iya isa, to ta hanyar hikima sai ka nusar da shi. Abin da ya gafala, to sai kuma ka nusar da shi. Idan an baka aiki, to za ka yi da ikhlasi, baka buƙatar sai akwai wanda zai duba ka. To wannan shine nasiha ga masu mulki. To sai kuma ga al'ummar musulmi gaba ɗaya, shine mutum na farko ya zama yana jin tausayin al'ummar Annabi alaihi salamu, kamar yadda Annabi alaihi salamu bil mu'minina ra'ufur rahim. Sannan duk abin da zai zama ya ba wa al'ummar musulmi nasara, ya jawo musu amfani, to kai ƙoƙari a rayuwarka gaba da gudunmawa wannan abin ya samu. Duk abin da zai cutatar da musulmi, ya kawo barazana a rayuwa, kai ƙoƙari ka zama ka toshe shi. To wannan yana daga cikin wato nasiha ga sauran musulmi. Sannan duk abin da zai bayu zuwa tsada ta rayuwa, to yi ƙoƙari ka zama in kana da hannu a ciki ka dankwafe kada wannan tsadar ta mamaye al'umma. To wannan a ɗan dunkule shine abin da zan iya faɗa dangane da wannan hadisi. Illa kawai magana ta ta ƙarshe shine mu yi ƙoƙari mu dawo kan halayenmu na asali. Abin da muka zo muka gada a ƙasar nan mu dawo kansa. Akwai zumunci, akwai kyautatawa, akwai sanin ya kamata, akwai taimako, akwai alheri. Amma dukkaninsu an ɗora su a ginshiƙi guda ɗaya ne, shine yadda da Allah da imani da shi. Duk abin da za mu yi, Mu mai da shi ga Allah subhanahu wata'ala, ko mu riƙe addu'a. Ba ƙaramin makami ba ce, mu riƙe addu'a. Mu dinga yin addu'a akan Ubangiji subhanahu wata'ala musifin ƙarshen zamani ya mana magani. Musamman kasuwanni, ina jan hankali man kasuwa su dinga yi wa kasuwanninsu addu'a akan Ubangiji ya kaɗe musu tsautsayi, ya kaɗe musu asara. Duk wata ma'amala mai albarka Allah ya kawo ta. Duk wata ma'amala shi'uma mai tattare da haɗari Allah ya kaɗe ta, ya kaɗe masu ita, ya ko bunƙasa ta. Sannan kuma a so juna, sannan a taimaki juna, sannan a zama mudubin juna. Kowanne baya rufe ɗan uwansa, abin da yake zuciyarsa shine harshensa. Wannan an yi haka za a samu alheri, za a tafi akan gwadabe na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka muna fatan wannan taro da aka yi, Allah ya karɓi abin da aka yi, Allah ya sa ya dasa a ciki. Allah ya karɓi abin da aka yi, Allah ya sa dasa a ciki. Kuma da aka hasabce mu aka sa mu a cikin zirin wanda za su yi magana kan Annabi alaihi salamu, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. Ko a ƙarshe magana da malam ya yi ta yin maulidi, malamai sun ce amana ce har zuwa wata shekarar. Duk gurin da aka zo aka yi maulidi, ko kuɗi kake da shi a cikin aljihu, in ka ɗauka je ka haɗa su da sauran kuɗaɗenka. In Allah da albarka za ta shiga ciki, ko jari ne, duk abin da za ka yi alheri zai ci gaba da yaɗuwa saboda albarkar tattauna da aka yi akan Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya taimake mu, Allah ya mana muwafaqa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana. To jama'a, an da ji yadda abubuwa suka ta faruwa, wani ya yi albarka, alhamdulillah. Kuma gashi malamai suna ta gaya mana abubuwa wanda ya kamata a ce a shi ne ma'anar maulidi, a faɗi halayen Annabi da abubuwan da ya kamata a ɗauka da komai, kuma a yi ƙoƙari a cikin abubuwa komai tarin su a nan ko da ƙwaya ɗaya a yi aiki da shi. Allah ya ba mu ikon amfana da abin da ake faɗa da alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu, Allah ya saka da alheri.